أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya, a wannan yammaci, shine sirrin farin jini mai ƙarfin gaske. Wannan farin jinin gaskiya a nan gidan dai ban taba ba da irinsa ba. In dai kana neman farin jinin jama'a, ko kina neman aure, idan ya kasance maza ba sa zuwa gare ki, kina neman aure, dan Allah ki yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin, za ki yi farin ciki, kuma Allah zai zaɓo maki miji mafi albarka a gare ki. Kuma haka ma ina waɗanda yake neman mata aure, za ka yi amfani da shi. Kuma in dai harkar kasuwanci kike, mutane ba sa so su yi mu'amala da kai, dan Allah ka yi amfani da wannan sirrin, za ka dawo kowa yana so ya yi mu'amala da kai, domin kowa sai ya so ka da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka iya tura mana sako a kan WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani, ko ka tuntuɓe mu a kan number wayar mu a kan tsaye. Insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsarin yake. Abin da muka bincika game da taurari wato shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Ina fata an gane. Na'am, domin wasu suna yin sana'a ne da bai kamace su ba, kuma akwai waɗanda suke aikata abin da birjinsu baya so. Idan ya kasance kana aikata abin da birjinka baya so, shine zaka yi ta aiki ko kana ta sana'a ka daɗe ba samu ci gaba. Insha Allah za a fayyace maka duk yadda taurarinka yake, kuma da abubuwan da zaka kula da shi har ka samu nasara kuma da ingantaccen rayuwa da yardan Allah. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu a kan number wayan mu, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka, da watan kuma da shekaran, ko a watan miladiya ko a hijiriya. Idan ka san wannan, zaka iya, kana da dama ka yi mana magana ko ta WhatsApp ko ta waya. Amma in dai baka san wannan ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban. Allah shi kaɗai ne mafi sani game da alamar bayinsa. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun fure tumfafiya, amma sai ka je gurin bishiyan tumfafiya guda 20. Ina fata an gane. Idan ka je wajen bishiyan tumfafiya guda, idan ka je ko kin je na farko, sai ki dibe furen da yawa. Sai a kara je tumfafiya na biyu, a kara dibe furen da yawa. A je tumfafiya na uku, a diba furen da yawa. Sai an je wajen tumfafiya 20, sai ka diba fure tumfafiya 20. Idan ka tara furen da yawa, sai ka shanya, amma a cikin ɗaki, kada a shanya a waje, ba a shanya a rana, ka shanya a cikin ɗaki. Idan ya bushe, sai ka dake wannan furen tumfafiya, ka dake shi sosai, ka dake shi sosai. Idan ka dake shi sosai, na'am, sai ka raba furen guda biyu. Kuma sai ka raba furen guda biyu. Idan ka raba furen guda biyu, sai ka ɗau kashi ɗaya, sai ka samu farin sabulu, irin sabulun Lux ko Joy, ko farin sabulu wanda yake da kamshi sosai. Ina fata an gane. Ko sabulun Joy ko Lux ko farin sabulu wanda yake da kamshi sosai. Idan ka samu, sai a yanyanka sabulu ɗin nan, sai a dake shi, sai a zuba wannan garin a ciki, sai a kwaɓa. Sai ka samu Wato ruwan kwakwa, sai ka dan sa ruwan kwakwa dan ya dan yi laushi, sai ka kwaɓa shi sosai. Idan ka kwaɓa shi sosai, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Wannan kenan sabulu, an gama sabulu. Sannan wannan fure tumfafiya wanda ya rage, sai ka samu turare mai kamshi, sai ka samu turare mai kamshi. Ina fata an gane. Za ka iya samun alkalin goma, za ka iya samun ko wani ko turaren da ake spray wanda ake fesawa ɗin nan, ko wani turare inda mai kamshi ne. Idan ka samu, sai ka zuba wannan ragowan abun nan ɗin, ragowan garin fure tumfafiyan, sai ka zuba shi a ciki, sai ka girgiza, sai ka ajiye. Duk lokacin da kana gama yin wankan, idan za ka fita, sai ka je ka yi wanka da sabulun. Idan ka yi wanka da sabulun, afuwa, akwai abin da ban faɗa ba. Wannan idan aka gama haɗa turaren, ana tofa yawa dudu, ana tofa cikin turaren. Bayan ka yi alwala, sai ka tofa wa yawa dudu kafa 1000. Amma kowane kafa ɗaya kana yi kana tofa a ciki, sai ka tofa kafa 1000. Idan ka tofa kafa 1000, sai ka rufe turaren, shikenan. Bayan idan ka yi wanka da safe, in za ka fita, duk lokacin da za ka fita, ko da rana ko da safe, idan ka yi wanka da sabulu, sai ka zo ka fesa wannan turaren, shikenan, sai ka fita. Insha Allah sai ka yi farin jini a duniyan nan. Wannan shirin farin jini yana da matuƙar tasiri. Jama'a, da Allah yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin farin jini, za ku gode wa Allah. Allah ban ya sa mu dace. Ana maka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Kuma in dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya sa mana istijaba a ciki dan girman Alqur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.